أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ƙamshin Aljanna, wanda muke magana akan ziyara da ma'anoninta da kuma wato ainihin fa'idojinta a cikin wannan shiri wanda yake zo muku daga wannan gidan TV naku mai albarka, Alwilaya TV Hausa. To, a zaman da ya gabata mun yi magana akan menene dalilin da ya sa muke yin ziyara. Mun faɗi abubuwa, tambayoyi, wanda a ciki mun tambaya akan saboda mu wa'azantu ne, ko kuma mu tuna mutuwa, ko mu tuna lahira, da dai sauran abin da ya kama da wannan. Sannan mun yi magana akan cewa shin ziyarar ma'aiki ita ma a wannan babin take, ma'aiki da kuma a'imma alaihimussalam, ko kuwa? To dai mun yi takaitaccen bayani, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Shine muna magana akan cewa shin ita ziyarar ma'aiki, duk da kasancewar shi shugaban halitta ne shi sallallahu alaihi wa alihi, muna yin ta ne saboda mu wa'azantu, ko kuma don mu karanta Fatiha ga kan wato ainihin ga ruhin mamata, da kuma ba da abin da sadaka da sauransu da nazarori da ake yi domin Allah Ta'ala ya kai ladar zuwa ga shi wato ainihin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Haka ne, musamman ma duba da cewa su mamata suna buƙata zuwa ga ayyuka nagari wanda ladar za ta je zuwa gare su, ko kuma musamman duba ga cewa wannan abin yana ɗaya daga cikin wato ainihin abubuwa masu lada da kuma istihbabanci a cikin addini, musamman ma makarantar Ahlul Baiti alaihimussalam. To, mun faɗa cewa wannan abubuwan dukkaninsu ga mamatanmu suna da amfani. Duk mamaci yana buƙata a je a karanta masa Fatiha da dai surorin da aka ayyana cewa suna taimakawa mamaci, da kuma wato ainihin irin su yin sallah da dai sauran abubuwa wanda dukkanin shi shine burin shi wanda ya je ziyara ɗin wannan, ya zamanto ladar ta je zuwa ga shi mamacin wannan, ko kuma wato ainihin imami ko kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. To wannan tabbas akwai shi a cikin ruwayoyi da maganganun malamai, istihbabancin wannan al'amari. To, amma ita ziyarar ma'aiki alaihi salam, ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da kuma a'imma alaihimussalam, tana da wani keɓantaccen al'amari, imtiyaz khas take da shi. Wato banda waɗancan abubuwan, suna da wani abu wanda muke kai ziyara wajensu domin shi wannan abu. Kuma magana mafi inganci shine ziyara ga ma'asumin alaihimussalam za ta zamanto ne domin jaddada bai'a, kamar yadda muka faɗa a zaman farko. Shin muna yi ne domin jaddada bai'a? Da kuma tambayoyin da muka yi. To yanzu ta bayyana cewa dukkanin waɗancan waɗanda muka faɗa duka akwai su a ciki. To amma ziyarar ma'aiki da a'imma alaihimussalam ta wuce iya waɗancan abubuwan, bal tana da wani tabi khas nata wanda yake shine jaddada bai'a da wila'a gare su. Wato yanda kai wa ma'aiki bai'a yana raye, yanda kai wa imami bai'a yana raye, To bayan ya bar wannan duniya ɗin, to babu wani abin da ya canja. Wannan bai'ar taka dai tana nan, tana nan. Illa iyaka in akwai imami yanzu wanda yake rayayye, kuma kai tsaye kana iya samun ittisali da shi, to yanzu zancen zai zamanto cewa bai'a shi ita ce da kai masa, ita ce dai bai'a da take mumtadda tun daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi har zuwa shi wannan imamin da kake rayuwa da shi a yanzu. Saboda haka zai zamanto dukkanin dasturat da wato ainihin umarnoni da kuma ya kamata a rayu ta duniya da ta addini ga baki ɗayanta, to shine a wajen shi zaka ɗauka. To amma wajen bai'a da kuma jadda da kuma ainihin wato ainihin wilaya, to wannan al'amari ne wanda baya canzawa. Dukkanin su a'imma alaihimus salam, bai'an mu wadda take suna da rai ita ce dai tamu, wadda take yanzu wato ainihin wadda muka yi musu da a ce suna da rai, to ita ce dai yanzu. To ɗaya daga cikin fa'idodin zuwa wannan ziyara ɗin, za mu je mu jaddada musu bai'a da wila'a akan cewa to fa muna nan akan wannan alkawarin da muka ɗauka na wato ainihin cewa za mu tafi akan wannan matafiya tasu, wadda kuma babu dawowa da baya, wato ba za mu taɓa canzawa ba. To wannan kenan. Saboda haka idan ka je ziyara, idan ka je ziyara ta mutane gama gari muminai, idan ka je me kake ce musu? Kana ce musu kamar wannan addu'a ko kuma wannan magana da aka ruwaito daga Imam alaihi salam, Imam Ali alaihi salam, Amirul Mu'minin. Misali za ka zo ka ce ne, "Assalamu ala ahli la ilaha illallah." Ɗaya daga ciki kenan. Akwai abubuwa da sallama da ake wa ma'abuta kaburbura, wannan ɗaya ce daga ciki. "Assalamu ala ahli la ilaha illallah, min ahli la ilaha illallah, ya ahla la ilaha illallah, bi haqqi la ilaha illallah, kaifa wajadtum qawla la ilaha illallah, min la ilaha illallah, ko man la ilaha illallah. Allahumma bi haqqi la ilaha illallah, ighfir liman qala la ilaha illallah, wahshurna fi zumrati man qala la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, Aliyun waliyullah." To wannan ɗaya daga cikin wasu ruwayoyi ne daga cikin addu'o'i da Amirul Mu'minina alaihi salam yake yi idan ya je a ziyartar ma'abuta kabarurruka, kamar yadda Allama Majalisi ya kawo a cikin littafin shi. Na'am. To wannan ɗaya daga cikin, na'am, akwai sigogi da ta iya yiwa wasu sun fi wasu inganci da sauransu, amma wannan na faɗa ne a bisa misali domin ya zamanto cewa a menene bambanci tsakanin ka ziyarci mutum, wato ainihin mutum gama gari, da kuma ka ziyarci wanda kake da bai'a, yake da bai'a a kanka, ko kuma bai'a ka take zuwa gare shi, wato manzo sallallahu alaihi wa alihi da kuma wato ainihin a'imma alaihimussalam. Saboda su kaga anan na muminai, kamar yadda muka karanta wannan sallama ɗin, babu maganar bai'a da kuma jaddada alkawari a tattare da wato ainihin muminai. Amma idan ka je kabarin a'imma, ka je kabarin ma'aiki, to akwai mas'alar wato ainihin jaddada bai'a da wila'a ga wato ainihin gare su, kamar yadda yake zuwa a cikin wasu daga cikin ziyarori, "Allahumma inni ujaddidu lahu bai'ati fi sabihati yaumi hadha." Ya Allah, ni ina jaddada masa bai'ata, wato ziyarar da ake ziyartar Hujja alaihi salam. To wannan kenan. Imam Ali alaihi salam yana tsayawa akan kaburbura domin wato ainihin ya karanta musu wannan sallama, Ko kuma ya karanta wata sallama, misali: "Assalamu alaikum ya ahlad diyaril muhisha wal mahallil muqfarra wal quburil muzlima, ya ahlad turbati, ya ahlal ghurba, ya ahlal wahda, ya ahlal wahsha, antum lana fartun sabiq wa nahnu lakum taba'un lahiq. Amma duru faqad sukinat, wa amma al-azwaju faqad nukihat, ay tazawwajahunna rijalun akharun, wa amma al-amwalu faqad qussimat. Hadha khabaru ma indana, fama khabaru ma indakum." Ɗaya daga cikin wato ainihin wasu abubuwa da Imam Ali alaihi salam yake faɗa in ya je a cikin wato ainihin kaburbura, ko kuma ko mu ce makabarta, shine zai ce musu: "Amincin Allah ya tabbata a gare ku, ya kuma abuta gidaje na tsoro, masu wato ainihin tsoratarwa," wato kabari kenan. Wannan Imam yana ƙara tunasar da mu ainihin kabari wanda yake muhish ne, sannan kuma wani guri wanda yake ƙuntatacce, wanda yake a bushe, sannan kuma da ma'abuta kabarbura masu wato ainihin duhu. Sannan ya ce musu: "Ya ma'abuta ƙasa, ya ma'abuta baƙunta," saboda mutum ya bar wannan duniya ya guje wata duniya sabuwa, kamar yadda jariri yake faɗuwa daga cikin mahaifin shi sabo, bai san komi ba. Saboda haka, haka mutum zai tsallaka ya tafi waccan duniya a matsayin shi na baƙo wanda bai san komi ba. Ko kuma mu ce kamar yadda mutum zai tashi ya tafi wani gari ko can wata ƙasa wadda ba wadda ya sani, bai san halin mutanen ba, bai san kaza, haka zai je a cikin wannan baƙunta. To wannan ma kenan baƙunta wadda za ta damu mutum har sai ya saba. To ina ga kuma wanda wato ainihin ya bar ita wannan duniya ɗin ya koma wata duniya ɗin. Saboda haka yake cewa to ku kun rigaye mu, mu kuma muna nan za mu biyo bayan ku. Wato kaga kenan kowa sai ya mutu ya bar wannan wato ainihin duniya, ya koma ita waccan duniya ɗin. Sannan yake ce musu a cikin magana ɗin cewa su gidajen da kuka bari, to an fa zauna, yanzu ka mutu, to akwai wanda ya zauna a cikin wannan gida naka, ko ɗanka ne, ko matarka ce, ko iyayenka ne, ko ɗan uwanka ne, ko ma wani ma can wanda yake ma baya da ma alaƙa da kai kwata-kwata, ya zo an sa magada sun sa gida a gado, a afuwan a kasuwa sun saida, ya saya ya zauna a ciki. Wannan ita ce mutuwa. Yake ce musu, yake cewa kuma su mateku, mata kenan wanda mutum ya bari, to an aure su, wato mazaje daban sun aure su, ga wanda suka yi aure kenan. Ya ce kuma dukiya an raba ta, dukiya an raba ta. Sai ya ce musu wannan shine labarin abin da yake wurinmu, to ku kuma menene labarin abin da yake gurinku, ku mamata? To wannan ruwaya tana nuna mana abubuwa da yawa. Na farko dai ziyarar kabari, wanda yake mashru'i ne abu a cikin addinin Musulunci, in ba wasu fi'a ko kuma wasu al'ummu kaɗan waɗanda suke ganin kaman hakan bai dace ba. To abu ne dai mashru'i tsakanin musulmi mafi yawancinsu, kuma tare da dalilai. Ɗaya daga ciki wannan, Imam Ali ne alaihi salam, wanda yake ko da baka ɗauke shi imami ma'asumi ba, to amma dai ya wato ɗaya ne daga cikin sahabbai wanda yake na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, wanda yake ka yadda da shi, ko kuma la aƙalla ka ce misali khalifa ne na huɗu daga cikin khalifofin da musulmai suka yadda da su. To kaga ga in ya zo zai musu sallama, kuma har ma ya zauna yana gaya musu wasu maganganu Wanda waɗannan maganganun suna da jamba guda biyu. Jamba farko yana magana da ma'abuta wannan kabari ɗin, wanda biɗabi'atil hal zai zamanto cewa yana gaya musu ne abin da suke ji. Jamba ta biyu, waɗanda suke tare da shi, shi ma wa'azi ne gare su cewa duk da mun zo kabari, to amma fa ga wasu abubuwa waɗanda yake ya kamata mu kula da su. In ka mutu kaza yana faruwa, gidan kaza a zauna, ana kaza. Saboda haka kada waɗannan abubuwan su yaudari mutum, su sa shi ya ringa aikata abin da bai dace ba, ya je ya cuci wani, ya je ya kaza, ya kaza da sauransu. Dukkanin waɗannan abubuwan menene, ina ne ƙarshen su? Wannan duniya ce tamu, a nan zai tattara ya bar su, da gidajen, da matan, da kuɗaɗen, da komi da komi. Menene zai tafi da shi? Kadai zai tafi wannan duniya ne da ruhin shi. Hatta gangar jikin ma in an je an ajiye ta, ita ma lalacewa take, ta zama ƙasa da ƙasusuwan ma gabaki ɗaya. Amma menene zai wanzu? Wannan ruhi ɗin da kuma ayyukan da mutum ya yi da dai sauransu. Ka gani? To wannan kenan. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo wato ainihin mutuwa, kuma ya sanya wato ainihin a addinance muna da wato ainihin hanya da za mu ringa lura da kuma wa'azantuwa da ita, sannan mu san in mun mutu wajen wa za mu je. Za mu je ne wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda yake shine mai girma, maɗaukaki, karimi, wanda yake baya wato ainihin ɓata aikin mumini ko kuma mai kyautatawa. Baya ɓata aikin mumini Allah Subhanahu wa Ta'ala karimi, wanda in mutum ya san cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar masa da ma'aiki, da kuma ma'aiki ya bar a'imma masumin alaihim salam, ya bi su, to ya san cewa baya da haufi, baya da matsala a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in dai ba ya cuci wani ne ba, wannan kuma hisabin shi daban. Amma abin da yake tsakanin mutum na kuskure da Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma damar ba amdi ba ne, kurakurai ne na ɗan adam, to Allah Subhanahu wa Ta'ala karimi ne mai girma, kuma zai gafarta wa mutum a wannan, a wato waccan gidan lahira ɗin da za a je. Kamar yadda mawaƙi ya kawo wannan ma'ana ta ce, yake cewa: "Wafattu alal karimi bi ghairi zadin min alhasanati wal qalbi salimi, wa hamlu zadi aqbahu kulli shay'in idha kana alwufudu alal karimi." To, insha Allahu, a wannan baiti zai zamanto cewa saboda lokaci ba zan iya bayani akan shi ba, sai dai idan mun zo mun dawo a zama na gaba domin ƙara jaddadawa da ƙara yin shimfiɗa akan abin da ya shafi ita mutuwar kanta da kuma ziyara da fa'idojin maziyarci, kafin mu tsallaka gadan-gadan zuwa ga su ziyarar a'imma ɗin alaihimussalam da kuma musamman ita ziyarar Imam Hussein alaihi salam a cikin waɗannan ranaku. A nan za mu dakata, sai mun haɗu a zama na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.